To a yau muna masallacin kwanan Cancangi, yau 12 ga watan Ramadan shekara 2025. Na zo musamman ne don makarantar Zahra Academy wadda Hajiya mai sarari ta assasa ta. Allah ya mata rasuwa, muna fata Allah ya gafarta mata da sauran wanda suka riga mu gidan gaskiya. To mun riga ma mun fara wannan wa'azi kafin a zuwa fara wannan recording. Abinda muke ƙoƙarin koya ma iyayenmu mata shine tsoro muke ji kada suna jin abubuwa na faruwa gari ta hanyar kafan hanyoyin sada labaru ta intanet, ko kuma su ga yadda Allah ya buga kan mutane ya zama mun zama ƙungiyoyi daban-daban daban, kowa da abin da take imani da shi, da kuma wannan na sukan wancan, wannan na izgili da wannan. To shine na ga a taƙaice a yi ma mutane bayani ta inda ake ɗauko shari'ar musulunci, shine masadir tashri', masadir shari'a. Shari'a daga ina take ɗauko hukuncinta? Wannan abun abu ne mai sauƙi, amma tun da kaga malamai kansu sun samu ruɗani game da haka, to ya zama cewa yana da muhimmanci mu koma baya a fara ma mutane bayani ta inda ake ɗauko shari'ar musulunci kuma ta inda ba a ɗauko shari'ar musulunci. Rashin sanin wannan ilimi duk shi ya kawo wannan rabe-rabe, da kuma sanin cewa fa wannan musuluncin akwai yana da maƙiya. Maƙiyan nan kuma suna koyon shi domin su shigo su kawo shubuha, su shigo su rarraba musulmi. Saboda haka wannan ilimi mai mahimmanci ne. Farko dai muka ce akwai inda ake ɗauko musulunci ko hukunce-hukuncen musulunci wurare huɗu wanda yake Ahlus sunna wal jama'a sun yadda da wayannan abubuwa guda huɗu. Sannan akwai wayansu kuma banda wayannan huɗu wanda a tsakanin su Ahlus sunna wal jama'a aka samu bambance-bambance, shin a ɗauko ko kar a ɗauko. Wannan bambance-bambancen a ɗauko ko kar a ɗauko shi ya haifar da mazhab. Sai a ce mazhab na ɗaya ya ɗauki wannan bai ɗauki wancan ba, mazhab na biyu ya ɗauki wannan bai ɗauki wancan ba, mazhab na uku ya ɗauki wannan bai ɗauki, haka shi ya kawo mazhab. Shin wayannan abubuwan banda hudun nan ana iya ɗaukan shari'a daga ciki ko ba a iya ɗaukan shari'a daga ciki? Shi ne kawo mazhab. Amma abubuwan da guda huɗu aka yarda da su kakaf, wannan ya haɗa Ahlus sunna wal jama'a gaba ɗaya. To kuma banda Ahlus sunna ai akwai wayansu zan su ce a'a mu hudun nan naku ma ba mu yarda da su duka ba. Misali hudun da aka yarda da su shine na ɗaya littafin Allah, shine Alquran. Na biyu shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk an yarda da ita Ahlus sunna. Na uku shine ijma'i, abin da malamai na zamanin sahaba da tabi'in da tabi'in suka yadda cewa wannan an yi ijma'i a kan shi, to ya zama hanyar ɗauko shari'a. Na uku shine ƙiyasi. Ƙiyas, a kwatanta wannan da wannan a ga a fitar da hukunci. Misali yau wani abu ya bayyana wanda sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'in, Malik, Shafi'i duka ba san shi ba. Wana kiran shi fodar iblis, ko me ake kiran shi da wani yare? Cocaine ba? Cocaine. Su lokacin su abun maye da suka sani shine giya, khamr.
Me Allah ya ce mana game da ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Wal ansab fajtanibu. To abin da sahabbai suka sani ham giya, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ku guji giya domin tana sa maye. Yanzu ma ba maye ba, an gane giya tana sa ciwon hanta. Shi yasa wanda ya zama giya kullum kullum za ku cikin shi ya girma, ciwon hanta tana sa haɗari, tana sa mutum idman ya zama bai yi sai da ita. Saboda haka da ya samu ɗan albashin shi, maimakon ya siyo abinci, buhun shinkafa da tumatir da kayan su ya kama iyali su ci, ya zama giya ta zama mishi ruwa. Ana samun albashi sai club, ya bar iyaye ya yara da wato giya musibar ta Allah kaɗai sani, saboda haka haram ce. To amma me iyaka abin da suka sani, saboda haka ce kullu muskir haram, kullu muskir haram. Duk wani abu da ke sa maye, sahabai sai su ce duka duka haram, haram ne. To yau kuma maye shine Qur'ani ya gaya mana maye, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون.
To ya isa ka. Ya ku wanda kuke imani, kar ku kusanci sallah kuna cikin maye har sai kun san abin da kuke faɗa. Domin kana cikin maye kana sallah kuma wannan kuma Allah na tuba, maimakon ka yi wa kanka addu'a kuma ashe giya tana sa mutum na faɗan abin da bai ma san ya faɗa ba. Tana sa mutum na magana yana sumbatu, yana maganganun da ba su yi. To yau hodar Iblis ita abin da take sawa ba maye na mutum bai san abin da yake yi ba. Wato wanda ya sha fodan Iblis zai ji wani sakina, zai ji wani daɗi, ya wani farin ciki. Shi yasa mawaƙa in yana so waƙa shi ta yi zaƙi sai ya sha cocaine. To kun ga in mawaƙi ya sha cocaine, kun ga kenan ashe ya sa abin da yake me, ya sa abin da yake faɗa. Tana sa daɗin mutum ya ji kai mutum ya sha cocaine ma za a cewa ga babanka mamanka ga wancan gida ya kama sun ƙone, sai dariya. Bai son baƙin ciki bai shiga kan shi. Kuma zai iya tuka mota ya komai. To ana kiran shi euphoria, ba intoxication ba. Intoxication shine na giya, amma shi euphoria yana sa annashuwa, jin daɗi. To yau in babu ƙiyasi, ta yaya za ka san hukuncin shi haramun ne irin hukuncin giya? Sai da ƙiyasi. Na ɗaya, giya ruwa ce, ruwan nan kuma ko baƙi ko fari ko wani abu, shi kuma wannan foda ne, kamar fodar da ake shafawa, foda ba ruwa ba ne. Dole sai da ƙiyasi. In babu ƙiyasi, abubuwa da yawa hukuncin su zai ɓace kuma a ci cutar mutane da shi. To in za a ƙiyasi dole sai an fitar da illa da me yasa ake. To malamai sun ƙiyasi yanzu duniya ma ba wai ta musulmi ba, har kafirin da ya ce a sha giya, har kafirin da ya ce a sha giya, wannan kafirin ya ce kai in dai koken ne to wannan uban giya ne, ka a sha.
Dan abun nata ya bayyana. Ba ma giya ba kaɗai, amphetamine. Wayannan ƙwaya ne mutum zai sha, in mutum ya sha ƙwayan amphetamine, to za ta ba shi nishaɗi, shi kuma ya san abin da yake ya komai, amma dai ƙarfi yake ji. Shi za ka ce za ka ga mai shan amphetamine yana in ya sha ta, kamar yanzu irin masallacin nan kawai, don ƙarfin da yake ji kawai sai ya fara share shi, ba buƙatar share masallaci. Amma ya fara share masallaci, ya dinga goge, ƙarfin ne mai yawa, yana neman ya yi aiki, amma wai zauna haka ba zai iya ba. To shi ma haramun, domin yana taɓa ƙwaƙwalwa. Ashe yanzu mun fito daga cewa duk abin da ke taɓa buga ƙwaƙwalwa ya zama haramun. Duk hanyar ƙiyas ne. To wayan sai su ce ba ruwanmu da ƙiyas, mun yadda littafin Allah, mun yadda hadisai, mun yadda da ijma'i, amma ƙiyas ba mu yadda da shi ba. Su ne al-zahiriyya. Al-zahiriyya wayannan ba ahli sunna ba ne, yan zahiriya ne. Shine wai su zahirin gundarin zahirin Qur'ani da hadisi suke bi. Shine ake musu dariya malamai. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza bala ahadukum fil ma'ir rakid fala yaghtasil minhu. In waninku yayi bauli, yayi fitsari a cikin ruwa arrakid, ruwan da ke tsaye zaune kaman kududdufi, baya gudu, ba ruwan rafi ba, kada ka yi fitsari a cikin ruwa da ke tsaye, sannan kuma ka zo ka yi wanka daga wannan ruwa. Sai aka tambaye su, to in ya zo da abokin shi, shi ya fitsari a ruwan, mun ji shi ba zai wanka ba, to ya abokin fa? Domin kar su karya ƙa'idarsu cewa gundarin hadisi za a bi. Sai suka ce, eh, to abokin na iya yin wanka. Kun ga abin dariya ko? Sai za ki musu dariya, 'yan zahiriya. Akwai Dawudu Zahiri, Ibn Hazm az-Zahiri. To yau a cikin ƙasar nan akwai malamai da 'yan zahiriya ne masu ɗaukan gundarin nasu su ce sai an yi shi, ba haka ba za su duba ma'anar shi ba. To wannan ba Ahlus sunna ba ne. Akwai wasu su ce ba mu yadda ma akwai ijma'i ba, mu kawai kitab wa sunna, ba ijma'i, sai mun ga aya ƙuru-ƙuru ko mun ga hadisi ƙuru-ƙuru sannan za mu yaki da shi. Ba ruwanmu da ijma'i, ba ruwanmu da qiyas. Wannan su kuma su ne sababbin wata haraka da ta shigo alamul Islami, sabuwar haraka da ta shigo alamul Islami. Wannan daga Sayyid Qutb, ba Sayyid Qutb ba, astaghfirullah, Sayyid Sabiq mai littafin min fiqh sunna, shi ya shigo da ita. Sheikh Albani ya ɗauke ta, kuma yanzu tana watsuwa, tana watsuwa. In ka tambaye su ijma', su ce ba mu san ijma'i ba, ba roma da ijma'in mutane, a kawo nasi. Ta yaya ake samun su? Domin sahaba sun yi ijma'i, su ce ba ruwansu da ijma'in nan. Misali, Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ce, kamar yadda Allah ya gaya mana, at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun.
الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تصريح بإحسان.
To Allah ya gaya mana Qur'ani, at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Saki wanda mutum zai iya dawo da matar shi guda biyu ne. Na farko, in ya sake ta kafin ta ƙara idda raji'i, za a iya dawo da ita. Idda kuma tsarki uku ne, tsarki uku. Yani ta yi haila ta yi tsarki, ta yi haila ta yi tsarki, ta yi haila ta yi tsarki. In ta yi tsarkin nan na uku, to ta zama ba'ina, ba yadda za a iya ya dawo da ita, sai dai an sake sabon aure. Shine at-talaqu ar-raj'i, sakin da ana iya mai da mata kafin ta ƙara idda guda nawa ne? Guda biyu. Qur'ani ya faɗi haka.
Sai lokacin manzo Allah alaihi salatu wassalam sai wani yayi hushi ya sake matar shi. Nan take ce kawai ya bata uku gaba ɗaya. Sai manzo Allah alaihi salatu wassalam yayi hushi, ya ce ana wasa da littafin Allah tun ina da rai a tsakaninku? Me wasa da littafin Allah nan? Qur'ani ya ce a talaqu marratan. To kai kuma ka zo kawai kayi ukun gaba ɗaya. Wato kana yofanta, kana istighfaf, kana baka ɗauki Qur'ani da girma ba. Annabi ce yana hushi, kuna wasa da Qur'ani tun ina cikin ku? To amma dai a lokacin in mutum ya yi irin wannan sace saki ɗaya ne. Lokacin Abubakar ma saki ɗaya ne. Da Umar ya zo sai ya ga ya yawaita, kawai mutum da ya yi hushi sai kawai ce ya saki matar shi saki uku. Sai Umar ya tara sahabai ya ce mutane inda nasu istajalu fi amrin kana lahum fihi ana. Mutane sun gaggauta suna yin abu wanda yake suna da rangwame a hankali su yi, amma gashi yanzu kowa da ya hushi ya na sake ki uku, na sake ki uku. To wannan maganan na sake mace ya ce ya saki mata uku, wannan magana wasa da littafin Allah ne. Wasa da littafin Allah ne. Sai Umar ya ce to ya za mu hana wannan wasa da littafin Allah, mu zartar musu da aniyar shi. Sai ya ce to daga yau shine khalifa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam dama yayi wasiya da Umar bin Khattab, yace iqtadu bil ladaini min ba'di Abi Bakr wa Umar. Annabi yake ga sahabbai ku yi koyi da wanda ke bayana Abubakar da Umar. Tun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na nan, in wata matsala ta zo Umar ya bada ra'ayi, Abubakar da sauran suka bada ra'ayi, har da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada ra'ayi. In Qur'ani ya zo sai ya dace da ra'ayin Umar. Sai sa Annabi ya ce inda akwai wani mutum wanda za a yi ma wahayi bayana, in akwai to Umar ne. Umar da ya tara sahabai sai ya ce to gashi mutane suna gaggauta sake matansu, alhali suna da su yi shi a hankali, shin mu zartar musu da hukuncinsu? Sai sahabai gaba ɗaya suka yi ijma'i a zartar. Wannan shine ijma. An yi ijma'i yanzu bayan manzon Allah da Abubakar shekara 2, duk wanda ya sake sake matar shi saki uku yana izgili da Qur'ani, kuma uquba shine a haramta mishi wannan mata sai ta sake aure. Dama me yasa Allah ce sai ta sake aure? Domin uquba ne ga namiji. Mutum na zaune da matar shi, minti ɗaya kawai ya yi hushi, hushin da ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko ya je ya alwala, ko yana tsaye ya zauna, da hushin ya tafi. Amma a'a, kawai sai sake bakin shi, wani ya hushi. To in ya sake matan nan sake uku, sai sahabbai suka yi ijma'i. Nan dalili biyu ne. Umar radiyallahu anhu ko da shi kaɗai ne yanke hukunci ya yanku, domin annabi ya ce ai koyi da shi. Na biyu kuma ba sahabin da ya ce a'a, an yi ijma'i. To kun ga wannan ijma'in nan dalili ne, amma wanda bai ɗaukan dalili na ijma'i sai ka ji ya zo ya ce a'a a'a a'a, in mutum ya sake matan shi ko dubu ne, in dai a zama ɗaya ne, saki ɗaya ne, kaga ya koma wancan hukunci na da. Shi bai damu ba a yi ta sake mata, bai damu ba a yi wasa da Qur'ani, kuma bai damu da maganan ijma'in sahabbai ba, bai da jima'i ba. Shi ma ba ahlus sunna bane wannan, ba hanyar ahlus sunna bane. Shi yasa ahlus sunna suka ce daga Abu Hanifa, Malik, Ash-Shafi'i da Ahmad, duk wanda ya sake matan shi saki uku a zama ɗaya ta saku saki uku, domin suna amfani da ijma'i. Amma za ku iya ji wani malami na ce wanda ya sake matan shi saki uku a zama ɗaya a zo a gyara.
Za ku ji suna faɗa, to ba ahlus sunna ba ne. Suna laɓewa da sunna ne, amma ba ahlus sunna ba. Domin ahlus sunna sun yarda da ijma'in sahabbai. To wani zai ce maka ni ban yadda ma da hadisi ba gaba ɗaya kakaf, Qur'ani kawai. Kuma sun bayyana garin nan, a nan garin ne ma headquarters su, Kaduna. Kaduna Darus Sunna wa Darul Fiqh, nan ne kuma fitinar 'yan Qur'aniyun suka bayyana. Qur'ani zalla shi kaɗai kawai, banda wani abu. Me hujjar su? Wai a hujjar su shubuhat da irin ayoyi ne suke karanta cikin Qur'anin da ba su fahimce shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko Qur'ani ya ga mana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
To Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da abun koyi, uswa abun koyi, hasana kuma mai kyau ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda yake abubuwa. Domin Qur'ani ba komai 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 ne ya kunsa ba, sai dai ya kunsa asalin komai. Amma yanzu misali cikin Qur'ani akwai cewa akwai wani masallaci ana kiran shi masallacin kwanan Cancangi. A cikin Qur'ani akwai haka? Babu. Ashe ba komai ya kunsa ba. To haka amma ya ƙunshi maganan masallacai, wa annal masajida lillahi fala tad'u.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Wa annal masajida lillah, Allah ya faɗi masajid, masallatai ko masallatai lillah na Allah ne. Saboda haka kakku kira wani banda shi, kakku kira wani a cikin masallatai. Haka wannan masallaci ya shigo cikin umumin can. Amma ka ce a'a komai yana cikin Qur'ani, to wannan ma hankali ba zai ɗauka ba. To wayannan alqur'ani su ma ba ahlus sunna ba ne. Ya za su yi sallah? Ya za su yi ibada? Ta yaya? Raka'a nawa za su yi? Wace za a yi a bayyane? Wace za a yi a asirce? Gashi nan dai ana ta ba su jawabi. Me matsalar su? Rashin sanin inda ake ɗauko shari'a. Su sun tsaya ɗaya tak, wani sun tsaya kitab da hadith ko kitab da sunna, su ma suna da matsala. Wayansu kuma sun ce za mu yi kitab da sunna da ijma a zahiriya, amma ba ruwanmu da qiyas. Su ma ba ahlus sunna ba ne, su ma suna da matsala. Matsalar su irin su cocaine da sauransu, ya za mu yi fitar da hukuncin su ta yaya? Yanzu irin kayan da ake ɗaukan hoton nan, ai duk kiyasi ne. Wannan ɗaukan hoton nan kiyasi ne ya halatta shi, amma babu nasi. In ma akwai nasi, za ku ji suna cewa haram ne a ɗauki hoto ko? Sun bi gundarin nasi ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ashaddu nas azaba yawmal qiyamati al-musawwirun, mafi tsananin masu azaba ran tashi kiyama al-musawwirun, masu yin taswiri. To amma me ma'anar taswiri? Ana nufin sura photographiya, photograph? La, ba shi ake nufi. Me yasa aka gane qiyas? Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda, kamar yanzu Aisha tana da madibi, mirror, madibi gilashi ne ake mai fenti a baya, sai ka ga inuwar jikinka a cikin madibin yadda kake. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda sahabbai su yi amfani da madibi. Haka kuma in mutum ya leƙa rijiya zai hango fuskar shi, domin ruwan ne ya zama kamar madibi. Da kamar ce an haramta in mutum zai ɗibi ruwa kai ya leƙa rijiya don kai ya ga surar jikin shi, sai dai ka jefa gogar can ta nesa don kan surar kai ya fito. Kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana Mutum ya mata da sun amfani da madibi, sa ce eh, kuna da hujja. To amma annabi ya halatta, tunda ya halatta madibi, to ya halatta kyamara. Hanyar kiyasi ne. To wanda suke cewa ba ruwansu da kiyas, kyamara ta fito ba mu santa ba, haramu. An yi su yan ɗaliban da sun yi, amma sun dawo bayan sun wahala. To Ahlus sunna wal jama'a sun yadda da littafin Allah, shi kuma muhkamat, ayoyin da suke bayyanannu ba mutashabihat ba, domin mutashabihat suna barin tawilin su zuwa ga Allah. Sannan kuma suna amfani da sunna, sunna kuma wadda ta inganta ta bayyana. Sannan kuma suna amfani da ijma'i, sannan kuma suna amfani da ƙiyasi. Maganar sunna, Allah ke cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
To Allah ke gaya mana wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, duk mai saba wa manzon Allah alaihi salatu wassalam bayan gaskiya ta bayyana gare shi ko bayan shirya ya bayyana gare shi, kuma mai wayattabi ghaira sabilil mu'minina, kuma ya bi wata hanya ba hanyar mumunai ba. Wannan aya ta ƙunshi abu biyu. Na ɗaya, ta ƙunshi bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi in ya bayyana, min ba'di sai ya bayyana, in bai bayyana ba kuma Allah bai ce ka bi shi ba. Misali hadisi da ifi, hadisi munkar, hadisi mawdu'u, maqlub, ga sunan hadisai iri-iri, duk ba ce ka bi su ba, ka bi su in ya bayyana. Sannan kuma ta ƙunshi ijma'i, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, in mamunai sun tafi sun yi ijma'i akan abu, shine ayar da take nuna ijma'i, dole ka bi ta, ana ɗaukar ijma'in mumunai. Nuwallihi ma tawalla, sai mu jibinta mishi abin da ya jibinta, wa nuslihi jahannam, kuma mu shigar da shi jahannama. Kun ga fa kawai ne hadisi ya tabbata ya inganta ka ce ba ruwanka, to akwai matsala. Mumunai sun yi ijma'i akan tafiya, ka ce ba ruwanka da ijma'in mumunai, akwai matsala. To wanda ya saba ma mumunai ya bi abin da ran shi ke so, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wata ku ga wani abu, mumunai daga Abubakar Siddiq, ba wanda zai ce Abubakar ba mumuni ba ne. Wa illa tansuru faqad nasarahu Allah.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار.
Idh huma fil ghar. To ya isa thani ithnaini idh huma fil ghar. Duka ko ba Yahude ka tambaye shi wa ake nufi thani ithnaini, ko ba Yahude zai ce Abubakar ne. Yaushe? Lokacin da suke cikin kogo, abinan ghar thau, suke cikin kogo. Abubakar shine sahabin annabi na kwakwat, tare suke da shi, suka hijira tare, suka hijira daga Makka zuwa Madina. Duk yadda kake so ka yi ka canja wannan tarihi, ba yadda za ka yi. Haɗin Shi'a in ka tambaye shi da waye annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, bai da makawa zai ce Abubakar. Ba yadda za a yi ka cire Abubakar daga cikin mumunai. Kenan wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, na farkon mu'minina Abubakarin Siddiq, sannan Umar. Abubakar ya yadda da Umar lokacin da mutuwa ta zo mishi, shi mutuwa ya yi rashin lafiya bayan shekara 2 bayan Nabi sallallahu alaihi wasallam, da mutuwa ta zo mishi, ajali ya kusa, sai sahabbai dan yadda da shi suka zo suka ce mishi, ka zaɓan muna Ka zaɓan muna kawai wanda ka yarda da shi. Sai ce to na zaɓan muku Al-Faruq Umar bin Khattab. Abu Ubaida bin Jarrah ya ce a ya za ka zaɓan muna mutum mai yawan hushi, mai tsanani? Shi kaɗai ne ya ce haka. Za ka zaɓan muna mutum mai hushi mai tsanani? Sai Abubakar ya ce ku ƙyale shi, in ya hau mulki zai sanyi. Shi yasa duk tsananin mutum in ya hau mulki, duk tsananin shi sai ya yi sanyi, kuma da yawo ya yi sanyin. To kun ga Abubakar ya yarda da Umar. Umar shi kuma da nashi ajali ya zo ya zaɓi mutane shida, duk ya yarda da su. Su kuma daga nan ne shura. Usman bin Affan akan shi ne aka yi shura, aka ce aka tambayi kowa da kowa ba kuke so, shi ne aka yi zaɓe. Kowa ya ce Usman yake so, kowa. Kuma a masallaci aka taru, wanda ya fara Usman bin Affan mubaya Ali bin Abi Talib. Abdurrahman bin Auf ya ce to Ali bin Abi Talib, kaga duk kowa Usman yake so, tashi ka fara mai mubaya'a. Ali bin Abi Talib yayi wa Usman bin Affan mubaya'a. To yau in ka ce kai dan Shi'a ne, kana nufi lokacin da Ali bin Abi Talib yayi ma Usman bin Affan mubaya'a, kana nufi Aliyu yana yaudaran Usman ne? Lokacin da Aliyu yayi wa Umar mubaya'a yana yaudaran Umar ne? La, ya san sun fi shi falala ne. Saboda haka yau wanda ya zo yana zagin mumunai, nuwallihi ma tawalla, duk ɗan shi'an da ke zagin Abubakar da Umar da Uthman da Aisha da sauransu, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Kai tsaye. Saboda haka kada ku yi wannan hanya, hanya ɓata ce, ba su da dalili ko kaɗan. Muna maganar masajir ne ya kawo wannan magana. Saboda haka Ahlus sunna sun yarda da Qur'ani, sun yarda da sunna, sun yarda da ijma. Dalilin sunna da ijma shine muka kawo wannan man shaqiqir rasul. Dalilin qiyas kuma akwai inda Allah yake cewa fa'tabiru ya ulil absar, fa'tabiru, ku kula. In Allah ya ba da kisa sai ya ce ku ibra, ku kula, inna fi dhalika al'ibratan liman yakhsha. Me yasa ake cewa ibra? Domin kai ma kai ya shafe ka. In ka ga gemun dan uwanka ya kama da wuta, ka shafa mana ka me ruwa ko? To shafa wannan da ruwa, ka shafa mana ka ruwan da kiyasi ne. A wancan ya kama wuta, to bari shafa ni ma idan kan nawa ya kama, shi da kiyasi ai. Saboda haka Ahlus sunna sun yadda akan wayannan abubuwa guda huɗu. To akwai wasu abubuwa da kuma Ahlus sunna tsakanin su wani ya ce ya yadda, wani ya ce bai yadda ba. Shi ya haifar da mazhab. Shi ya haifar da mazhab. Zan baku misali. So yau in ka ji wani ya ce ba ruwanmu da mazhab, to shi ya tsaya kan wayannan guda huɗu ne kawai. Saboda haka shi la ilaha illa wa la ilaha illa, shi ma yana da matsala, bai cika Ahlus sunna cikakka ba. Domin cikakken Ahlus sunna shine wanda yake da mazhab. Misali zan baku da mazhab. Amalu ahlul Madina. Malik zai ce abin da na gani ana yi a Madina, domin ita ce darul hijra, darul sunna, darul fiqh. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba Madina, almadinatu kalkir tanfi khabathaha wa yansau tayyibaha. Garin Madina kamar zuga zugi yake, munafiki bai da sukuni. Saboda haka sahabbai, tabi'ai, malaman Madina da hadisan Madina su ne na yadda da su. Ina karɓan hadisin ya fito daga Iraq, ina karɓan ya fito daga Misra ko daga Makka, ina karɓa, amma kada ya zama yana karo da abin da muke yi a Madina. In yana karo da abin da ake yi a Madina, sai in aje wancan hadisin yi aiki da aikin mutanen Madina. Shi yasa mutanen Madina in sun zo sallama, sallama ɗaya suke, assalamu alaikum, sallama ɗaya, domin aikin da aka samu sabon suna yi. Shi yasa kuma suke hannu suna sallu in sun zo sallah. Aikin mutanen Madina yasa haka.
To amma wani Shafi'i zai ce a'a, dan shi ya zo ya yi karatu wurin Malik amma bai daɗe ba ya koma Iraq. To akwai kuma hadith cewa wani ya ce ya zo Madina ya ga annabi yana sallah ya ɗora daman shi akan hagu. Wa'il ibn Hujr, baƙon Balarabe, ya zo Madina, ba ɗan Madina ba ne, da ya zo sai ga annabi yana sallah ya ɗora hannun dama a hagu. Saboda haka ba su san aikin Madina ba, ba su san amalin Madina ba. Tun daga hadisi wani ya hango annabi yana yi, shi kenan sai ya ce sai a yi ƙabudu. Su kuma Malikiya su ce kai, ai bako ne ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallan nafila. Amma in ba haka ba mu a Madina tun daga manzo, sahabbai, tabi'ai, sake hannu muke yi. To su wancan ba san yadda aiki yake tafiya ba, kuma ba su aiki da aikin amma mutanen Madina sai su ce tun daga hadisi bari mu bi shi. Shi yasa ake yin qabdu can ana yin sadlu, duk wanda mutum ya daidai ne. Amma Malik shi yana karhanta qabdu domin amalu ahlil Madina wurin shi bayan Qur'ani, bayan Qur'ani amalu ahlil Madina sai shi. Domin Madina Allah tsare ta daga Dajjal, Allah kuma ya ce wayan sau tayyibuha, duk abin da mai kyau sai Allah ya ƙara goge shi, ya kyau, ya kyalli. Saboda haka Madina ita ce university manzo Allah alaihi salatu wassalam, kuma ita ce nan sahabbai suka tattaru, kuma nan ne ma aka zartar da hukuncin wanda ya sake matar shi saki uku ta saku, ta saku. Nan ne duk Madina ne. Saboda haka wannan aiki a wurin shi ya fi abin da za a ruwaito. Sannan kuma duk abin da suke saɓani zai ce ai to ga ta'awilin shi, ha za ta'awilu ma lam tastati alai sabara, ga abin da ba ku iya hankuri. Amma in kana Shafi'iya babu laifi, Shafi'i bai kai darajar Malik ba. In kana Ahmad ibn Hanbal ba su kai Malik ba. In kana wancan bai kai Malik ba. Me yasa? Akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yushaku an yadriba nas akbad al-ibil, mutane sun kusa su hau suna dukan hantan raƙumi, ma'ana shi za su hau raƙumi suna tafiya mai nisa. Yatlubuna al-ilm, suna neman ilimi, wala yajiduna aliman a'lam min alim ahli Madina, ba za su samu malamin da fi malamin Madina ba. Ashe akwai hadisi, Malik ya fito cikin hadisan manzo Allah, amma sauran duk ba wanda fito. Malik an yi ishara da shi cikin hadisan manzo Allah cewa za a yi wani malami ana neman fatawa za a rasa wanda za ke da ilimin shi sai shi, kuma ya faru. Daga Andalus an haura kumi wata ɗaya, ina za a Madina? Me yasa za a je? Fatawa muke da ita, ba malamin da zai ba da ansa sai Malik. Kun ga hadisi ya zo ya tabbatar da Malik, saboda haka Malik ya fi su duka su ɗin. Amma in kana Shafi'iyya wurin da ake Shafi'iyya ba komai, in kana Hanabila wurin da ake Hanabila ba komai, in kana babu komai. Domin wace mota ce tafi kyau a ƙasar nan yanzu? Ko ba ku san motoci ba, dai ba ka tukawa. Eh? Eh? Land Cruiser model nawa? 2020 zuwa sama. Yau a ƙasar nan kana da Land Cruiser model 2020, za a ce wannan masha Allah yana da mota, yana da mota. To wace mota ta fi arha? Eh? Golf. Golf ɗin mata kumbowa. Sai mutum shi kuma wani bai da kuɗin sayan Land Cruiser, amma yana da kuɗin ya sayi Golf. Sai ka ce kowa da kowa dole dole sai ya sayi Land Cruiser? A'a, mai kuɗin Land Cruiser ya sayi Land Cruiser, wanda kuma bai da hali sai ya sayi Golf ɗin shi. Duk motoci ne, duk za su kai kan da za su je. To haka ne mazhab. Mazhabin da tafi kyau a cikin mazahib Ahlus Sunna shine mazhab Malik, ba wai da ra'ayinmu ba, daga nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in baka same ta ba, ba komai. In baka yi sayan Land Cruiser, ka je ka sayi Golf ɗinka, ba komai. Kai hau keke ma, do abun nan ne mai sauƙi ne. Saboda haka amalu ahlil Madina, Malikiya ta yarda da shi, sauran ba su yarda da shi ba.
Misali, a Malikiya ta yadda da abin da ake kira al'urf, al'adar mutane, wa awaiduhum, al'ada. Bari ba ku misali yadda al'ada ake fitar da hukunci. Miji ne ya yi rigima da matashi, faɗa, rikici, sai ya ce ma matan, ki je gidanku, ki je gidanku. Ta tattara kayanta ta koma gidansu. Tana komawa gidansu sai mijin nan ya faɗi ya mutu. Sai mijin nan ya faɗi ya mutu. Akwai matsala nan. Shin matan nan za ta yi gadon shi ko ba za ta yi gadon shi ba? Ba mai iya baka ansan nan. Inda yana da rai sai a tambaye shi, ka ce matan nan ta je gidansu, me kake nufi? Sai ce wallahi ne na yi hushi ne da ita, na ce ta je gidansu kowa ya huce, daga baya sai mu haɗu. Wannan saki ne? Ba saki ba ne. In kuma ya ce na ce ta je gidansu, a shikenan na sake ta, kaga wannan saki ne. In ya zama saki ya zama ba bayyane yake ba, sai a ce alƙaulu ƙaulu zawj, mijin me yake nufi? Sai an ji an tambaye shi, me kake nufi? Abin nan da yake nufi shine hukuncin, shine alƙali kanshi. To ya mutu, kuma gashi ya ce je gidanku, to ya za a yi da gado? Nan Malikiya sai ta ce a'a, a zo a tambayi dattijai da tsofaffi da kai mutane, me al'adan wannan garin, me al'adar su? In mutum ya ce ma matar shi tafi gidanku, me al'adar su? Al'adar tana nufin ya saki matar shi ne ko yana nufin ta je gida a huta? Kun ga nan al'ada sa ce a'a, ai wannan garin fa in ka ji mutum ya ce kwashi kayanki ki tafi fa, shi fa ya sake ta ne fa. Al'ada. To yau mun samu hukunci daga al'ada. Wasu malaman su ce a mu ba mu aiki da al'ada. To Malikiya tana aiki da al'ada. To irin wayannan shi ya kawo mazhab. Saboda haka wanda ke aiki da al'ada shine za a ce Maliki, wanda bai aiki da al'ada a ce wannan kaza. Ahmad bin Hanbal shi kuma zai ce na yarda da ƙiyas, amma in na samu hadisi da ifi na fi son ƙiyasi, na fi son hadisi da ifi akan ƙiyas. Malik ya ce a kai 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 kai, ya za ka ce ka fi son hadisi da ifi, akwai makaryaci ciki, akwai mai rauni, akwai mai kaza, mai ka ce wai ka fi son shi akan ƙiyasi, ƙiyasi da aka yi shi da rukunan a ƙa'idodi. To kaga in wani ya ce na amfani da hadisi da ifi maimakon ƙiyasi, sai mu ce wannan Hanbali. Malik bai yadda ba, Shafi'i bai yadda ba. To haka ake ta samun bambance-bambance tsakanin mazhab. Saboda haka yau in mutum ya ce maka ba ruwana da mazhab, wannan bai ma fahimci mai fiƙihu ba. Da ya fahimci mai fiƙihu ba zai ce bai da mazhab ba, dole yana da ita. Misali wannan matar da mijinta ya ce tafi gidanku, ta kuma zo ya mutu, ya zai warware wannan hukunci ta yaya? Ba yadda zai warware. Amma da yake akwai hanyar da ake ɗauko shari'a, ana iya warware shi ta hanyar urf, al'adar mutane. Kamar mutane ne su yi ciniki, suka rubuta 10,000, na baka 10,000, za ka dawo da 10,000, duk suka yi komai an sa 10,000. Shikenan sai daga baya aka zo aka fara rikici. Wanda aka rubuta 10,000 ya ce a'a ni 10,000 ana nufin dala. Wancan kuma ce a haba da naira muke yi, sai ce a gaskiya dala ne muka yi magana. Wanda ce a da naira ne, sai su je wani alƙali, Sai alƙali ya ce a wani gari aka yi? A ce a Kaduna ne. To ku a Kaduna wani kuɗi ake amfani da shi? Za ce naira ne. Za ce to hukunci da naira. Al'ada tana shiga ta yi abin nan. Saboda haka yanzu sanin ku haka za ku gane wanda ya ce Kur'ani kaɗai zai yi, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Domin wa ya saba ma sahabai. Sahabai suna amfani da Kur'ani, suna amfani da sunna, abinda suka gani Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suna amfani da ijma'in kansu, sannan kuma suna amfani da sauran wayannan abubuwa. Ya danganta da wa kake magana. Ashe wanda ya ce shi Kur'ani ne kadai yana da matsala. Wanda ya ce Kur'ani ne da hadisi kawai, ba ruwana da ijma'i, ba ruwana da qiyasi, shi ma yana da matsala. Wanda ya ce na yarda da Kur'ani, na yarda da hadisi, na yarda da qiyasi, na yarda da ijma'i, amma ba ruwana da wani abu, to shi kuma ya saba ma a'imma. Dole sai ka yadda aiki mutanen Madina hujja ne ko ba hujja ba, sai ka yadda shin al'ada hujja ce ko ba hujja ba ne, sai ka yadda da wani abu cikin wayannan abubuwa, sannan ka zama Ahlus sunna wal jama'a. Allah ya sa mu cikin Ahlus sunna wal jama'a gaba ɗaya, ya ba mu hankuri da kuma riko da wannan addini, domin wannan addini amana ce a hannunmu. Al'ulama warasatul anbiya, amana ce mu bayyana ma mutane wannan addini. An riga an daddale, an bayyana abin da ya rage muna da ku kawai bi. Ina kuke? Wani zai fito ya ce macen da take haila wa ya ce ta bar sallah? Ko ba yanan garin ba? Ina kuke wanda zai ce macen da ta bar azumi don tana haila ba wani rama azumi kamar yadda ba a rama sallah? Ina kuke? Abubuwa ga sunan duk me ya kawo haka? Dan ba sa bin mazhab. Wannan mazhab da ya zo muna ƙasar nan mazhab ne na ahlul Madina, ba kuma ya zo muna ɗaiɗaiku ba ne ahad, ya zo mana ne mutawatiran, malamai bayan malamai, shekaru bayan shekaru, haka ya zo muna ilimin. Saboda haka ilimin Madina na ɗaya abubuwan da ya saba ma wayannan shine wato ilimi ne wanda yake koyi da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka gaje ta a garin Madina. Kuma duka abubuwan nan da suke ƙoƙarin warwarewa, suna ƙoƙarin warware shi ne da zato. Kai kuma kana kan abu ne na yaƙini, ake ƙoƙarin warware maka shi da zato. Saboda haka kakku saurari masu karkatar da ku. Eh, Qur'ani hanya ne na ɗiban hukunci. Eh, sunna hanya ce na ɗiban hukunci. Eh, ijma'i hanya ce, qiyas hanya ne. To bayan haka kuma akwai wasu hanyoyin wanda ake ƙara tabbatar da hukuncin addinin musulunci. Saboda haka ina muku wasiya ku tsaya akan mazhabinku. Kada ku yadda, kada ku yadda a rarraba, ba su ɗaɗɗaya haka, amma ba su ɗaɗɗaya. Wannan littafi wani bawa Allah ne wallafa tarihi yadda aka tattara Kur'ani tun lokacin manzon Allah da lokacin sahabbai har zuwa yadda aka yi shi ya koma mushaf. Yana da amfani kusan yadda aka tattara Kur'ani, kusan cewa Allah da ya alkawali ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu da muka saukar da Kur'ani ya ce lalle mu za mu tsare shi, mu za mu tsare shi. Saboda haka ku karanta shi, akwai Larabci da Hausan shi. To a taƙaice dai mazhabin da ya zo muna ƙasar nan shine mazhab na Imam Malik bin Anas, wanda mazhabin nan a Madina ya fito. Sannan shi Imam Malik yana cikin tabi'in, ya ɗauki ilimin shi daga manyan malamai tabi'ai, su kuma sun ɗauka daga manyan malamai sahabbai, shi kuma sahabbai a Madinatul Rasul, wanda Annabi ya ce Almadina mahrusa, Allah ya tsare Madina, Dajjal bai iya shiga cikinta, kuma shaidanci manafiki bai iya sukuni a Madina. Shi yasa duk wanda ya karkatar da mutane za ku ga Allah ya kore shi daga Madina. Shi yasa in kun duba A maganar shi'anci, sai da Allah ya kori mutanen Shi'a daga Madina, sannan suka je suka kafa kayansu a Kufa, suka kafa kayansu a Najaf da sauransu. Amma Allah ya tsare Madina. Saboda haka Qur'ani nan da muke karantawa, Mushaf Madina, a Madina ne aka gurza Qur'ani aka raba shi. Da ba Madina, da yanzu ma Qur'ani ya ɓace. Saboda haka muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya zo mana da wannan mazhab. Ina muku kashedi fa, ku riƙe mazhab, kada ku yadda wani ya kawo muku wani hukunci ba cikin mazhab ba. Domin me? Akwai mutane masu cuta a zuciya. Ko da ya karanta maka ayar Qur'ani, ka ce me aka ya aka fassara ta inda Malik, inda Malikiya. In ya zo maka da hadis, ka ce ya aka fassara shi inda Malikiya. Komai ya zo maka da shi, ka ce ya aka fassara shi inda Malikiya. In ba haka ba, wallahi na gaya muku fa, shaidani zai zo, shaidani zai zo ya karkatar da ku, kuma ya amfani da Qur'anin, kuma ya amfani da hadisan ya karkatar da ku. Ya zama mutum na cin abinci bayan an kira sallah. Gashi an ga alfijiri ya fito, liman ya kira sallah, ya zo yana cin abinci, kaga ya bata mutum sallah. Ko wani shaidani ya zo ya ce a'a, mace mai haila ta ci gaba da sallah. Ko wani shaidani ya zo ya ce in an sake mace saki uku ta bata saku ba. Duk irin wayan abubuwa ku kiyaye su, ku riƙe wannan mazhab. Allah ya taimake ku gaba ɗaya, Allah kuma ya sake sada mu da alheri. Ina murna da wannan Zahra Academy da kuka riƙe kanku kuka ci gaba da neman ilimi. Allah ya taimake ku. Su kuma da suka riga mu, Allah ya gafarta musu.
Allah ya saka da alkhairi da Allah ya saka da alkhairi da wannan dama da malam ya ba mu da lokacin shi duk da abubuwa da yawa. To a gurguje za mu karanta tambayar da bata fi guda biyu ba zuwa uku, mu ba malam dama domin ya je ya ci gaba da. Na farko malam kamar ya amsa ta a cikin tambayar a maganar shi da ya ma ta ƙarshen nan, cewa ta ji wasu malamai kan ce in an sha an kira sallah ko da abinci a hannun kawai ka ƙarasa, saboda haka shi yasa wai ta ƙarasa har sau biyu a cikin azumin nan. An kira sallah ta ci gaba da cin abinci saboda wani ya ce to malam ya azuminta.
Wannan ƙadiyya mun gaya muku akwai wa'anda suke riƙe hadisi 'yan zahiriya, 'yan zahiriya lafazin hadisi kawai za a bi, to suke wannan fatawa. Hadisi ne ya zo, Abu Dawud ya rawaito shi da Hakim, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in liman ya kira sallah asuba, alhali a ɗaya daga cikin hannunku akwai kwano, to ya ci gaba da abincin shi har sai ya ƙare. Ya ci gaba da cin abincin ya ƙare. Wannan hadisin nan ya saba ma hadisan da suka fi shi inganci. Shi daga baya ne aka inganta shi, bai ingantu ba. Wani hadisi ne aka fi shi inganci? Hadisin Anas cewa mun yi sahur da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana cikin Bukhari, amma wanda ba Abu Dawud ne. Abin da ke Bukhari kuma ya fi inganci akan Abu Dawud. Mun yi sahur da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan an yi sahur sai daga baya aka kira sallah, muka yi sallar asuba. Za ka ce me tsakanin sahur ɗinku da kuka tsaya da sahur da sallar asuba da kuka yi, me tsakani? Ya ce kwatankwacin a karanta ayoyi 50, aya 50, wato mafi karanci minti 10. Wani hadisi. Saboda haka kafin alfijir ya fito da aya 50 kamar cin abinci, shi ne ake kira fatratul imsak. Malamai sun fitar lokacin da zaka kame bakinka domin kan alfijiri ya fito. Sannan kuma hatta masu cewa a yi amfani da hadisin suka ce eh, a yi amfani da hadisin da sharaɗi ɗaya, sharaɗin cewa kai kana da ilimin cewa mai kiran sallan nan yana kiran sallan asuba ne kafin alfijiri ya fito, domin an yadda a sallan asuba a kira sallah kafin alfijiri ya fito, an yadda. Saboda haka in kana wurin da suke kiran sallah kafin alfijiri ya fito na asuba, to wannan za ka iya ci gaba da ci kafin alfijiri ya fito. Amma in ka san sai an ga alfijiri asbahta asbahat, to bai dama ka ci. Saboda ka kere kike wannan kirama azumi biyu bayan kare, amma kada ki sake Kuma duk wanda ya ji wanda ya sake fa akwai kafara kan shi. Allah ce kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Wayannan mutanen da fa kuna bin su, wallahi za su bata muku addini, za su bata muku sallah, su bata muku kai har aqida, har kafirci sai su sa mutum. Wa iyyazu billah, Allah shirya da mu.
Akaram kallawa, akwai kuma wata tambaya take ta ci mana tuwo a ƙwarya. Ta a wajen karatuttuka shine maganar yin sallah ta shafa'i da wuturi. Ya mutum zai idan ya bi asham wajen yin shafa'i da wuturi, zai yi shafa'i da wuturin ko zai bari idan zai sallar dare ne?
To wanda ke bin liman yana da zaɓi, mai bin liman yana da zaɓi. In yana so ya koma gida ya yi witirin shi lokacin da yake so, in yana so ya bi liman a yi witiri, amma in ya bi liman aka yi witiri, to in ya koma gida shafa'i kawai zai yi. Ma'ana mutum ne an yi asham da shi, an yi tarawih, an yi shafa'i da witiri, ya bi liman aka sallame. To in ya koma gida ya tashi kamar ƙarfe 3:30 ko 3, yana so ya ci gaba da nafiloli, sai ta yin shi shafa'i shafa'i, ma'ana kada ya wutiri, domin ba a yi wutiri guda biyu a cikin dare ɗaya. To amma wane ne ya fi? In dai har ka yi tarawih tare da liman, to ka tsaya a ƙare wutiri da kai. Domin ko tsoron riya, an yi tarawih da kai, an zo an yi shafa'i da kai, wurin wutiri sai ka fita, me kake gaya mutane? A to ni irin masu tashin nan da daddare ne, wannan riya ne. Ka tsaya wutiri da kai, in sun ka koma gida ya ta shafa'i ba komai. Wannan ma hukuncin mali ya faɗe shi a mutum wannan.
To kun ga an warware matsalar ko? To shi ke. To alhamdulillah, malam sai wannan ta ƙarshe ta ce mijinta ne ya ce idan za ta fita, in ta fita ya sake ta, ya faɗa mata, amma da ƙarshe da suka je suka tattauna da magabatanta sai ce ya janye wannan sakin.
A mutum ne ya ce wa matar shi in ta fita daga gida sake ta, kuma ta fita, ta saku. Ta saku. Sai dai me? In sakin shi ne na farko ya ce na dawo da ita, ta dawo ba tare da shaidu ba. In saki na biyu ne ya ce ta dawo, ta dawo ba tare da shaidu ba.
Ita ce ta ƙarshe da
Amma in saki na uku ne, to wannan sai ta ƙara idda, ta sake wani aure kafin su dawo. Saboda haka ya danganta. In sakin farko ne yana da raji, zai iya dawo da ita. Kamar yadda aka yi magana da manya suka ce a dawo da ita, ai ta dawo, ta zama mata ce. Allah shi da mu.
Na, malam, ita wannan tana magana ne akan cewa wai ka yi magana akan talakawar ƙasar nan su ne matsala, kamar wai ba ta gane ba. Muna ɗan ƙara bayani.
To kai, talaka bai san mai son shi ba. Talaka bai san mai son shi ba. Ku ga Alhaji Ahmadu Cancangi. Don Allah, wani irin gata ne bai yau talaka ba?
Babu.
Kun san irin azumin nan tireloli ake bi ana raba shinkafa? Ko?
Dukansu suna samu.
To ya zo ya gina Sheikh Abubakar Gumi College. Ya gina Gumi College. Da ya gina ta bayan ya rasu, yanzu ka je ka ga makarantan. Muka zo muka gyara wani wuri ana so a yi CBT Center. Muka zo da ma'aikata masu fenti suna gyara. Sai wani yaro daga cikinsu kuma yana wata islamiyya, sunan islamiyya ɗin Kitabu Sunna. Sai air condition da aka sa domin kwamfuta, sai yana yayyanke waya, yana neman kwafa waya, duk ya biya yanke wayoyi. Aka kama shi talaka. Shin talaka yana tausayin talaka? Tambayar ku nake yi. Ba haka ba. Rufin kwano, ɗaliban makarantar fa, ɗalibai aka kama na boko suna ciccire rufin kwano. Nan muka je Abdullahi Shehu, mai ake karanta Abdullahi Shehu, mai makarantar?
Shehu Abdullahi.
Shehu Abdullahi ko? Shugaban makarantar yake cewa Don Allah a taimake su da kujeri, amma in za a zo da kujera, ka a zo da mai ƙarfe, a zo kujera zalla katako. Ya ce domin ko in an zo da teburi ko kujera mai ƙarfe, to za a sace wannan ƙarfe. Na ce wa ke sata? Ya ce daga ɗalibai da mutane. Talaka na son kashi. Jiya nan aka mun magana 'yan ruwa masu waterboard. Don Allah yi ma mutane jama'a magana. In an zo an saka pipe na ruwa, in dare ya yi, pipe ne fa na ruwa zai shiga anguwa, in dare ya yi me zai faru? Za a zo a tona pipe ɗin nan a sace. Shin talaka na son kanshi? Wuta, yanzu an kasa street light ɗin nan, in dai akwai batiri, mu da kaina mun kama wani wanda ya hau ya sato batiri. Wuta da za a ga haske don kada a yi ma mutane sata, talaka zai sace. Kai hanyar jirgin ƙasa, hanyar jirgin ƙasa fa cikin dare a je a sace ƙarfen, wai ma bai su damu jirgi ya zo ya faɗi mutane su mutu ba. Kayoyin waya, to wai talaka yana son kanshi? To ba ma nan ne ba. Talaka mutum zai zo mishi da taliya. In an bashi taliya ko? Da imani zai je ya zaɓi wannan mutumin. Kuma bai sani ba, akwai wata ƙa'ida, in ka ci taliya kafin zaɓe ba za ka sake cin ta ba bayan zaɓe. Wanda ci taliya kafin zaɓe, to bayan zaɓe ba zai ci ta ba. Domin wanda ya baka taliyar nan zai cire kuɗin shi ya riba kafin ma ya waiwayo ku. Saboda haka talaka don Allah, na ɗaya talaka ya sa Allah a gaba ya ji tsoron Allah. Na biyu talaka ya so talaka kafin wani ya so shi. A yinka son juna. Sannan kuma ka sani, direba mota, tanka, talaka ya ɗauko kaya daga Kano zai je Lagos. Duk ɗan sanda ko wani road safety ko wani NLDA ko wani abu wanda zai tare shi ya karɓi kuɗi a hannun shi, in ka tambayi direba daga Kano zuwa Lagos nawa za a karɓa a hannun shi, masu karɓan nan talakawa ne ‘yan uwan shi. Sai muka gane cewa da matsalar nan talaka ce fa. Na ɗaya bai san mai son shi ba, na biyu kuma shi ke ɓata gidan shi da kanshi, na uku kuma ba sa son juna. Domin me? Talaka domin bambancin aƙida ko domin bambancin yare, talaka sai a yi a mutu. Alhali yare wannan kowa Allah yake abin nan, har ma na aƙida bai kamata ku yi faɗa ba. Don me? Lakum dinukum waliya din, kowa ya zauna da aƙida shi ba faɗa. Saboda haka muna ma talaka wasiya, talaka ya ji tsoron Allah na farko, talaka kuma ya bar cutar da kanshi, ya bar daɓa ma kanshi wuƙa. Ta yaya? Ta ƙoƙarin tono abubuwan da aka yi na taimakon al'umma, na wayan lantarki, pipe na ruwa da sauran abubuwa. Sannan na uku, talaka ya so ɗan uwan shi talaka. Ina magana har dai wayannan ƙananan 'yan sanda da sojoji da wayannan, don Allah ku yi jin tausayin wayannan direbobi. Me yasa mutum ya ɗauko kaya, ɗan albashi za a bashi, kuma duk kun bi, sai kuma kaya su yi tsada domin hanya da kuke tarewa. To in mun ga haka, to insha Allah za a samu sauƙi. Akwai wani abu da muka samu yanzu haka, muna noman rani a nan garin Farakwai. Jiya jiya nan mun sa mai gadi, a ɗaukan mu mai gadi guda biyu sun ga gadin famfon ruwa. Masu gadi biyu aka ce ana biyan su 25 25. Jiya kawai aka zo aka ce mun an sace famfon burtsatsen ruwa guda biyu da kuma silinda na gas wanda ake borehole. An sace. To ina mai gadi? Aka ce ai mai gadi wai ya tafi yayi sahur. Ya tafi yayi sahur aka sace wani abubuwa. Na ce to ina ɗaya mai gadin? A ɗaya mai gadin baya nan. Sai muka ce, muka je da aka ɗauko shi daga 'yan sanda, Aka kawo shi Kaduna ya yi statement. To abun da sai muka gane ba shi kaɗai ba ne. Shi tunda muke waya yake cewa shi ya yarda za su biya, za su biya, za su biya. Haka kawai daga cewa za a kama ka za ka ce za ku biya? Wato wallahi duk manomi, duka manomi, duk manomi yana muna kukan ƙauyawa a daji. Wani ma ya ce ya bar noma don me ƙauyawan nan? Wai suna cewa tsakaninsu manoman ƙauye wawanka nawa. Kun san waye wawanka nawa? Yani in mutumin gari ya zo yana noma wawa ne, cin kuɗinsu kawai suke. Don Allah talaka na son kanshi. Saboda haka mu canja abun nan ɗinmu, mu sa tsoron Allah, mu taimaka mu juna, mu ba saka mu kan muka, mu so mu haɗa kanmu. Insha Allah sai ku ga Allah ya mana taimako. Amma ba wani abu ne mai wuya a wurin Allah inda muna da niyya mai kyau.
Insha Allah wannan shine ƙarshe, sai masu neman addu'o'i. Wata ta ce tana da marayu, tana roƙon malam ya sa ta addu'a, Allah ya bata ikon tarbiyyantar da su da kuma ainihin ɗaukar nauyinsu, da sauran masu neman addu'o'i dai.
To a ita mai marayun nan akwai kwamitin marayu a Sultan Bello na Malam Murtala.
Gashi nan.
Na Allah kafin sunanta da komai. Eh?
Wace ce ta rubuta na marayu? In an ta zo ta samu malam yanzu malam.
To ku yi salati ga Annabi.
Sallallahu.
Oh, to. Waye zai magana?
Sakatare.
Oh, sakatare, sorry, ya hankuri. Mun shiga gonarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na muna ma Allah godiya da ya raya mu zuwa wannan lokaci kuma aka gabatar da wannan abu cikin kwanciyar hankali, kuma malam ya iso lafiya, ga har ya gama. Muna ma Allah godiya kuma ma malam godiya, muna fata Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin.
Kuma muna godiya ga 'yan uwa da suka yi ƙoƙarin haɗa wannan taro. Kamar yadda muka faɗa a kusan bara, marasa irin wannan damar na sanadiyar hajiya rashin hajiya mai sarari. Muna fatar Allah ya gafarta mata.
Amin.
Muna fatar Allah shi ma ya gafarta ma mai gidanta da dukkan masu taimakawa akan abin da ya shafi harka ta addini da irin su Alhaji Hashim. Muna fatar Allah ya gafarta musu. Malaman kuma da suke tsaye akan wannan abu, muna fatar Allah ya kara musu lafiya da ƙarfin gwiwa da za su ci gaba da ba mu goyon baya da haɗin kai. Muna so mu yi amfani da wannan amma ya sama cikin addu'a. Muna fatar Allah ya raya mana wannan wuri kyakkyawar rayuwa, ya samar da azuzuwa da dukkan abin da wannan santa take buƙata, yadda za a ci gaba gabatar da waɗannan tsare-tsare na addini da ake gudanarwa, wanda kuma yana da tarihi wanda shi Alhaji Ahmad Cancangi asasa. Muna fatar Allah ya ba mu ikon ɗorawa daga inda ya tsaya.
Amin.
Muna fatar Allah kada ya sa wannan abu ya tsaya a inda ya tsaya ɗin nan.
Amin.
Muna fatar ya ci gaba domin ya ɗore da samun wannan alkhairi. Kuma muna ma Allah godiya, kamar baya da muka samu ibtila'i na konewar inverter ɗinmu, a wanda muka Allah ya take ta abin ya tsaya zuwa ga inverter ɗin nan ya fara kama sama. Amma alhamdulillah, bayan Allah sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, sun taimaka an yi, gashi muna cikin aiki, mun riga mun samar da sola. Yanzu abin da ya rage saura a security lights na waje da kuma bulbs da muke so mu sa a cikin masallaci, duka suna daga cikin tsare-tsaren da muke yi. Muna fatan Allah ya azurta mu da waɗanda za su ba da gudunmawarsu da taimakon su mu karasa waɗannan ayyuka, da kuma saka ma dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa da alkhairi, da kuma sa ma zuriyarsu da dukiyarsu da su kansu albarka. Muna fatan Allah ya yawaita mana irin su. A ƙarshe muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna addu'a Allah bai da malam gida lafiya, kuma ya bashi ikon jajircewa da gudunmawa da yake bayarwa irin wannan. Allah kuma ya kama hannayen shi, jami'ai mai jagoranci. Dukkan abin da zai zama kuskure, muna fatan Allah ya kauda shi daga gare shi, ya dora shi bisa daidai, ya mana jagora baki da.
Amin. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. To Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.